Gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu.
Mu daina lalata kayan aiki na wuta na KEDCO.
Mu daina illegal connection da meter bypass. Almundahana ne, sata ne, kuma haramun ne.
Mu kasance masu biyan kuɗin wuta akai-akai.
Sau tari mukan ce kayan gwamnati ne, ba damuwa, kowa zai iya sata. To ko da kayan gwamnatin ne, haramun ne idan ka sata.
Mu zamanto masu goyon bayan KEDCO wajen fallasa duk wani mai laifi ko kuma mai yin bypass. Sannan kuma duk mutumin da ya fallasa mai laifi, za a ba shi kashi 5 daga duk abin da aka caji mai laifin.
KEDCO ne, ba NEPA ba ne, ba kuma PHCN ba ne.
Ku sani, KEDCO ne.
Wannan saƙo ne daga kamfanin wutar lantarki ta KEDCO.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a.
Marka.
Baba Duduwa.
Na'am.
Rai kan garai.
Wallahi gashi. Dan koli ya gafura.
Sannu da zuwa. Kin gani ina ta haki. Sai kaɗe kaɗe nake goge gogen kura.
Ba komai, neman halal ne.
Wallahi kuwa. Sannun mu.
Yau sannu ka.
Sai gumi nake.
Wallahi aiki.
Wallahi.
Ba kowa ne a gidan?
Sun tafi biki.
Duka?
Wallahi duk sun fita, suka ce min to da Allah in sauri in gama ayyukan nan. Na ce yanzu kuwa a me nake jira?
Daga adaidaita.
To.
Sai aka dire ni a nan ƙofar gidan. Sai na ga ba zan iya wucewa ba ban shigo mun gaisa ba.
Allah sarki. Akwai ki da zumunci, akwai ki da zumunci.
Wallahi yar uwa.
Na gode. Ni ma zan shigo, kwana biyu kin ga ban shiga gidanku ba ai. Aiki yayi yawa, kin san ba ni da ni kadai ce mai aikin gidan.
Eh, baki shiga Ni ma haka nake in fita aikin nan kamar rai ya fita.
Wallahi. Ni kadai ce. Ba kai ba haɗa maka da wani kuma gara ba haɗa maka a zo tana maka ana faɗa.
Marka.
Na'am.
Wata magana na ji.
Allah sa alheri.
Alheri ne.
Alhamdulillah.
Yawwa, ina cikin adaidaita aka sauke ni a nan ƙofar gidan.
A daidai sahu.
Eh.
To.
Sai na ji suna magana.
Me na yi a kaina?
Ba ke kika yi ba.
To, barka, alhamdulillah.
Mai gidan.
Alhaji Sharif mai gidan nan?
Alhaji Sharif.
Me yayi to?
Yana da ɗan dakan kuka a waje. Da ina nan ya girma. Ya zama babba.
Ke? Ke Baba Duduwa. Ki iya bakinki. A'a, ba ɗan dakan kuka ba, a'a, ɗan dakan kuɓewa. Wani irin zance ne wannan? Kin ga? Kin ga? Ki iya bakinki. Wallahi kar ki janyo gonakinku na ƙauye a zo ana sai da su domin ai belinki a kurkuku.
Gidan gyaran hali.
Ƙwarai, kin wuce zaman gidan gyaran halin ne? Ina ruwanki da rayuwar wani? Gaske ne ba gaske ba ne ma ina ruwanki?
Bare ma dai gasken ne.
Ta yadda kin gani ba?
To gashi ana yaryadawa.
Yaryadawa me? Da bakin su da bakin ka ne duk ɗaya ne wa'annan.
Ke duk abin arziki baki iya yin sa ba sai an zo ana gaya miki gaskiya. To dai na faɗa kuma ji ne, duk magana duniya zaki ji shi a adaidaita, zaki ji shi a gidan makitsi.
Duduwa, ki iya bakin ki. Alhaji Sharif ya fi ƙarfin ki wallahi a ko ina kin sani. Ki kama hanya na ce miki.
To dai ji na yi da zaki haure da bala'i ji na yi.
Da kin ji gulma ba?
Wace gulma?
Ga ƙarya ce?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk mutuncin da muke yi da ke?
Yana nan ana shirye-shiryen kawo shi gidan.
Duk mutuncin da muke da ke ya zo da ke da shi da ɗan dakan kukan da wanda duk zan haɗa Ƙur'ani na bi ku da gudu na faɗa ta cikin.
To ina ruwa na dai ji zance kuma na ji kuma na zo na faɗa, ba abin da ba za ka ji ba a daidaita. Na faɗa.
Malam Abba, as the company's accountant, duk da dai an taso tare an zama kamar 'yan uwa, zan iya haƙura da komai ko kuma in overlooking komai in ya faru a office, amma banda mismanagement na funds. Wato duk abin da ya shafi harkar kuɗi dole ne sai ka sa ido sosai da sosai, because ka san shi ne komai, kuma kar ka manta is a family business, ba wai ni kaɗai ba ne a kai. So da Allah a kula.
Ba matsala, insha Allah za a kiyaye.
Sa, lokacin tafiyan ka yayi.
Na'am? Lokaci na me?
Cewa kai in tuna maka za ka je ɗaukan Yasmin ta gaida Gogo?
Oh, okay. Wait there. Why, me yasa in abu ya shafi Yasmin kwata-kwata ba kya manta?
Sa ta ce in kun tashi aure aure na ku ɗauki pre-wedding pictures.
Au, ki ce ke ba ma dan Allah kike ba. Saboda za ki samu kuɗin pre-wedding.
Aha, that reminds me. Sajiya an ce ta yi closing before closing hours.
Abba.
Ta kina barin nan before 4?
No sir, jiya na ga babu aiki ne da yawa, sai kuma aka kira ni daga photo studio ɗina, customers na jira na, kuma yaron da ke ɗaukan su hoto baya nan, shine na je na ɗauke su da kaina.
Okay. To kina ji? Ko ma menene? Ki tabbatar cewa huɗu tana miki a nan first. In ya so in kin tashi ko me sai ki.
Okay sir.
Yawa.
Thank you sir.
Yawa, you're welcome. Ba ni abin nan, prepare the salary na wannan month da Allah. Yawa. In kai just send me, forward it to me on my mail. Eh,
You? Thought I warned you to stay away from my brother. Me yasa ba kya jin magana ne? Yaya fa ba sa'an ki ba ne.
Point of correction. Hmm? Your brother is the one chasing me. You can ask him. Hmm? He loves me and I love him too. So deal with it.
Well, you are not welcome in this family. You should leave before I do something stupid. You know me too well.
Sheila, don't you know when to stop? Wai me yake damun ki haka ne?
Alhaji, haƙuri za ka yi. Ka san Sheila yarinya ce ƙarama. Just let her be.
Ban gane ba. So I should allow her to disrespect my fiancé? What are you talking about? Me yake faɗa ne? Da Allah bana son irin wannan magana.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Sheila, ki buɗe ƙofar nan.
Effect Academy! Yes, we can! Effect Academy! Yes, we can! Effect Academy! Yes, we can! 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 Yes, we can!
I just don't understand. I just don't get it. Ƙanwar shi ce fa, not his girlfriend. Why is she all over him? She doesn't want to see him with anybody.
You are right. She doesn't want any girl near him. Shawara ta dai kawai, ki samu wani mijinki aurenki ki ƙyale shi.
Impossible. That cannot happen because he loves me and I love him too. And we are going to get married, whether she likes it or not. There's nothing anybody can do about it.
Abubuwa da duk sirrin caɓe sai haƙuri wallahi. A da lafiya.
But you've not eaten, brother. If you follow the ways of this thing, you'll starve to death. She's a bad news.
Ai wannan yar anacen da kika ganta. Shi isa fa ne miki text fa a WhatsApp na ce ki fito ki gane wa idanunki.
I trust you, Gogo. With you around, nothing pass me by.
Hey, Sheila, Sheila. Thank you very much, my Sheila, yar Sheila.
Gogo, Gogo.
Sheila, eh Sheila, yeah. To yanzu Tuwon mu na tsofaffi ne, tuwo miyar kuka, tsaki ta sha daddawa.
Me aka dafa? A kamo abinci na ɗaki. But I told you Sheila doesn't eat tuwo anymore.
Oh my good God. Ya haka.
Anyway, forget it.
Like, seriously? You allowed your overprotective sister to dictate the person you date in your life? Sheriff, I decided to stay away, but you trapped me back. And I decided to give you another chance, thinking her drama and everything has stopped. But no! Nothing has changed. Don't make me to start believing what people are saying about you two is true.
People must talk, Yasmin. And I don't care whatever they say. Look, I see you as someone that I want to spend the rest of my life with. And because of that, I will explain. Yes, I will. Sheila is my only sister. And she is very, very intelligent, right from child. Our father was an army general.
And our mom is Igbo. She died in a motor accident when I was 5 and Sheila was 2. She was the one who named me Pedro after my dad named me Sharif. My father's junior brother insisted I should come to Kano and stay with him. After so much persuasion, my father reluctantly accepted. Sheila lived all her life with our dad in Enugu. When our dad retired, he has already built his retirement home in Kano. He became so sick at some point, and on his dying bed, he told me something, which I promised him that I'm going to hold it to my chest.
Just calm down. He's going to be fine. The body temperature will go down in a bit.
Okay.
So just take care of him.
Thank you, doctor.
So I'll be going now.
Oh, okay.
Okay. Sorry. Thank you.
Thank you, doctor.
Sannu.
Sheila. Yeah. I know I may not survive this, but I'm happy and fulfilled. My only regret is my inability to give your mother a befitting burial by myself. She left, died, and we never saw her dead body. But I want you to know that you have a stepmother and a stepbrother. Yes. She was a Fulani woman. I met her in Enugu and we got married. But she left with my child for what she referred to as ill treatment from me. All my efforts to look for her proved abortive because she was a nomadic and they just move. Sharif.
Yes, Father.
You are my first son. And I want you to look after your sister, Sheila. Seek for her advice in everything you do. She is amazing. Look, as small as she was, I seek for her advice in all the things I do, and I never regret those advices she gave me. She may be stubborn and petty sometimes, but forget about all those things and concentrate more on her sunny side. I want you to promise me that you will adhere to everything I said to you today.
I promise, Father. But Dad, you're not going to die. You bounce back.
You're not going anywhere. You're going to stay with us here forever.
Take me inside, okay?
Please don't leave me, Daddy.
Daddy, what's it? Daddy! Daddy! Daddy!
Father! Father!
Daddy! Daddy, please! Daddy, please! Daddy! Daddy! Daddy!
Yaya?
No?
Yes, duk sun bi sun ciccika nan gurin hayaniya. Son hayaniya. Ka san fa nan gurin zaman baba ne.
It's okay. Bari in gaya musu.
Allah ka gaya musu.
Ihe m fụrụ juru m anya.
Ebe a gbara ọsọ.
Pedro. Bịa, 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 bịa.
Call him. Mmiri dị ka ebe a gbara ọsọ. Amalụ nke a na-eme eme.
Good day, Pedro. Why the rush in burying your dad? Like a chicken.
Uncle, we
I see. But why is everybody seated? People should be dancing and thanking God for a life well lived.
Yes.
Your dad lived a well-fulfilled life. He's like an elephant. You cannot look for elephant in the bush. He should not be buried like that.
Nye ya ka ọkụkọ.
Haba. Sir, you know, Uncle, we don't do funeral the way you do it over there.
I understand. Buba, my sister, and he didn't divorce her before her disappearance and the news of her death. Your mom's relatives are all here.
We are here.
And we would like to bury our in-law our own way. I think I call Adora, your auntie, so that she will be able to tell you how things are done.
Call her. Oh, yeah.
But, Uncle, this is, you know, Kano.
Forget about that. Adora! Bịa.
Adora. Gwa onye etu esi eme ozu n'ala Igbo. Eh? Onye nwụrụ abụrụ ọkụkọ. No a fowl, no chicken.
That's it.
Where?
Ọ nnukwu ozu ka ọ bụ.
Nnukwu mmadụ.
So,
thank you.
Hi, babe.
Hey, babe. How are you?
I'm good.
Ya haƙuri.
To haƙuri sai ma'aiki.
I'm so sorry. How are you taking it?
Just hanging there, but that's life for us. It happens.
How's Sheila?
Ah, she's not taking it easy. It's very hard on her.
I know, I can understand. But you know, I'm always here for you. Anything you need, right?
I know, I know.
Okay.
I know that.
Where's Sheila right now?
I think kamar tana baya haka, somewhere there.
Okay.
Yeah.
Let me go and check up on her.
Okay, no problem.
Ndogo no no. Ndogo no no. Babana ɗan Kano ne, mamana from Anambra, mamana 'yar Anambra ce, don haka you are together. The DJs music, sa mana kiɗa na musamman domin mu taya farin cikin mutuwa.
Oh, no, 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 no. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Akụkọ General AA Buba. Chukwu gọziri gị. Listen, General AA Buba. Onye ọma iji eme ọnụ. General AA Buba. Onye nwụsa n'ụlọ onye nke anyị o. Ọ ga-anwụchi onye.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Pụtasị na street boys na-enwe abụli. Pụtasị na street ụmụ boys a na-agba egwu. Pụtasị na street ụmụ nwaanyị a na-agba egwu. Onye ka yo. General AA Buba. Buba si nwe banwule, Buba si kwa begunu, Buba si nwe.
I really don't get it. Are they mourning or jubilating?
Wallahi ne kaina ya daure fa. Ko ba gani hakkiya ba, kwalbar giya ba ake daga ake. Wannan shi ne zai kai rahama kenan.
Osisi wanụ na the whole amafọ. Chukwu gọzie gị o. Gone but not forgotten. Hey. Bless your heart, General. Hey, hey, Ubanu, oh, oh. Yeah. Ndị Igbo na-asị gị nnọọ, daalụ. Bless your soul. Yeah. Eh, eh, Buba, eh, eh, Buba, eh, eh, Buba. Ah. Chukwu gọziri gị o. Listen, General A. Buba. Onye ọma iji eme ọnụ o. General A. Buba. Onye nwụsa n'ụlọ onye nke anyị o. Ọgọ nwụchi onye. Ezigbo ọgọ nụ o. Chukwu gọzie gị o. General A. Buba. Pụtasị na street boys na-enwe abụli.
So how is it going?
Can't believe all these people here acting like they even knew that.
Neninka, just look at how this woman is staring the meat as though she actually came here for the meat.
I'm so sorry, my friend. Be strong.
Is that supposed to console us?
Of course it is.
Well, not. You should go, or better still join them in the eating.
Sheila, don't be like that.
How should I be? Our father died. All these people here seated eating, as though they're celebrating their birthday. Oh.
I know, but you shouldn't take it on Wali.
I'm sorry, Wali.
It's all right, it's all right. I know what you're going through.
Who is that? I don't know who is that.
Me neither.
Maybe he's lost.
Lost? I don't believe he's lost. He's not eating like someone who is lost. Lost people should be looking for descriptions. Ah, I can't do this.
Listen, General A. Buba. Onye ọma iji eme ọnụ o. General A. Buba. Onye nwụsa n'ụlọ onye nke anyị o. Ọgọ nwụchi onye. Ezigbo ọgọ nụ o. Chukwu gọzie gị o. General A. Buba. Pụtasị na street boys na-enwe abụli. Pụtasị na street ụmụ boys a na-agba egwu. Pụtasị na street ụmụ nwaanyị a na-agba egwu o. Eh. Onye ka yi o.
To Allah dai ya ƙara haƙuri.
Amin amin, ya za a yi. Komai lokaci ne. Mutuwa kowa ita yake jira.
Ya Wali. Lalla ɗan jima na.
Ya kai.
Can't these people leave our house? Na gaji da ganin su, sun bi sun birkita mana gida.
Kin yi haƙuri, kin san muna da bambanci. They will soon finish and go. Kuma shi beauty na rayuwa shine kowa kai understanding ɗin differences da sauransu. Kin gane?
I'm leaving.
Oh, so soon?
Yes.
Okay, let me see that.
No, there is no need. You have guests. You need to attend to them. I'll be fine on my own. We'll talk later.
Oh, yes, me, you're leaving.
Yes, Wali.
Gaskiya na wani tunani. I think it's high time you start thinking of getting a wife. Allah, you and Sheila will make a very good couple. Wallahi.
Da Allah ka bar da Sheila ta.
Haka ya zaka ce ta buga. Haba, wallahi ba wani abu, ni zan shiga in fita in tsaya duk abin da ya kamata ya yi. Wallahi.
A to ai ni ka san ni inda nake rayuwata ko da yaushe na fi so a ce na yi wa kaina komai. I need to get a job befitting of a first class graduate.
Kai komai da an yi magana fuska. Bari wai tsaya, yadda kake wa aikin girman kai shi ma auren sai kama girman kai.
A'a, ka gane ni abin da nake so, just give me time, I'll think about it.
Dan Allah ka zuge min shi nan, dan Allah, wallahi kun dace.
Kaga, this is a story for another day. Yanzu rasuwa aka yi.
Zo ka raka ni in tafi. Ina doctor? Doctor!
Allah ne, you need to da Allah ka gane wallahi. Yawa doctor, da Allah wannan kamar magana. Wallahi sai na kira Umma. Sai na gaya mata cewa na maka mata. Billahi lazi.
To gare ne. Kaga shi ba ga auren ba, ba ga kuma aikin ba.
To ka gani.
Ko gidan rasuwa ne kuna magana aure. Kwa ji da shi.
A to ai gaskiya ce dole a gaya ma.
Amin, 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 amin.
Gone but not forgotten. Hey. Bless your heart, General. Hey, hey, Ubanu, oh, oh. Yeah, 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 yeah. Ndị Igbo na-asị gị nnọọ, daalụ. Bless your soul.
Pedro. Pedro. Please, I want to tell you that the rice they served me, there is no one meat. Anụ ha otu a, onwe nke nọ ya n'ime. And you know, a woman at my age shouldn't be eating without meat.
Does a woman of your age supposed to be even eating meat?
Of course now. Imaro.
To, okay, I'll talk to someone.
Thank you. My son, please take heart. Your father even died, left a lot of things for you. But mine die, left me with debts I'm still paying up till now. And he died 10 years ago. Can you imagine? Afọ 10 gara aga. Hey.
I can imagine.
Okay. I should be going.
Thank you.
Don't forget to call the person for the meat.
No, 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 no. I will not forget.
Infinix, the future is now.
My mother-in-law loves her Peak filled milk because it's low in cholesterol. And I love my Peak full cream milk because it's rich and creamy. And that's why I buy both. So choose your Peak today.
Peak. Reach for your peak.
Zayyad?
Na'am, na'am, baba.
Ina Sharif yake?
Eh, na ga kamar ya ɗan zaga ban ɗaki.
To da Allah nemo mishi, ina so zan magana da shi.
To baba. Ashe yana ban ɗaki.
Sannu kawu. Sannu, na shiga ne ina alwala.
Sharif.
Na'am.
Ka ƙara haƙuri. Allah ya ji ƙan yaya. Na yi rashin ɗan uwa. Lokacin da yake raye, bai rage mu da komai ba. Kalli yadda ya riƙe mun Zayyad, tamkar shi ya haife shi. Kuma komai ya maka sai ya sa shi a lissafi. Ya riƙe shi da zuciya ɗaya.
Ai Zayyad da baba sun shaƙu, kuma Zayyad ɗan uwa ne na gari, da ni da shi babu bambanci.
Allah ji kan baba. Na ce yaya Sharif, dama kafin rasuwan baba na shirya akan gobe ne ya kamata a ce na wuce na tafi Lagos domin clearing kayan nan. Sai dai ban sani ba ko tafiyan za ta yiwu.
Eh, ina ganin abin da za a yi, ka bari a yi sadaka uku. Tunda kaga idan ka ji za ka daɗe. Tunda kaga in ka duba yanayin ofishin Lagos yana da buƙatar kulawarka na kuma lokaci mai tsawo. Ko ba haka ba? So ina ganin haka zai fi dacewa. Eh.
Ba damuwa. Allah kai mu lokaci.
To Allah ya ƙara haɗa kanku.
Amin.
Zayyad, ka kula da Allah.
To baba.
Ka gani mahaifinka ne. Ba ni da komai. Amma ɗan uwana ya ɗauke ka ya mai da kai mutum. Ya sama maka aiki kuma a kamfaninsa. To da Allah a riƙe amana.
Ba damuwa baba.
Kada ka yi abin da zan zo in ji ina Allah wadai da wannan al'amari.
Insha Allah ba za a yi haka ba.
Yawwa. To Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
To shikenan. Shikenan.
Bari in shiga ciki.
To shikenan.
That's all you need to know about my relationship with my sister Sheila.
There's something I didn't tell you about Sheila. She's very dangerous. On that same day, something happened between us. Remember I asked you about her? Sheila.
Yes, me.
It's okay, it's okay, it's okay. It's okay. How are you doing?
Not so good. I miss my dad.
No, I'm so sorry. I'm so sorry. Take it easy, okay? Kar ki damu kanki. Kin ji ko? Is there anything I can do? Anything I can do to help you?
Yes. Stay away from my brother.
Sorry. Repeat what you just said.
You heard me right. You're my friend, Yasmin. I don't want you dating my brother. Sharif is the only family I have. I can't lose him too.
And Sharif...
Stay away from him.
Do you even know what you're saying, Sheila? Sharif is my boyfriend.
And Sharif is my brother. Do you think you love him more than I do?
You know what? I'm not going to stand right here having this conversation with you. Just go and keep mourning, you orphan.
Did she just call me that?
Hello, Yasmin? Ina kiran ki ne daga nan swimming pool da kuke zuwa. Eh, kar ki sake ki zo daga yau zuwa gobe da jibi. Saboda na ji Sheila ta ba da kwangilar cewa idan kin zo a tura ki a ruwa. Idan kin mutu ma ba damuwanta ba ne. Yawa shi ne. Okay? Yawa.
A gidan danja, shela a gidan danja, a gidan danja, shela a gidan danja, a gidan danja, shela a gidan danja, a gidan danja, a gidan danja.
Kai, nan yayi ko? Okay, to shikenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai. Wato
Alkawari ba za ki koka ba, ba za ni canza ba, ba za ni dara ba, babu ke tawa. So ne marari abin a fahari na. Salo na so, salo na so yana da kaifi. Tafi na so, tafi na so yana da ƙarfi. Taka a hankali tun da so yana da so.
Kai. Wato a gaskiya abin ya bani mamaki. Ban taɓa sanin abubuwan da Sheila ta miki ba kenan. Irin abubuwan da halin da ta jefa ki ciki kenan. Da Allah dan Annabi, ina so ki min wata alfarma guda. Ina so dan Allah dan Annabi ki amince ki aure ni. A'a. Ba ki bani ansa mana. Eh? Ba ki ce kuma. Salamu alaikum. Barkan ku da awon lafiya. Barka da
A gidan danja, shela ta dame mu.
As I was saying, I was once a victim of rape.
What? What happened? Me ya faru?
Na dawo daga Islamiyyar dare.
A rich man with his friends came out of his car and raped me.
Oh, I'm so sorry. So, what happened after the incident?
I became pregnant. I had the child. I was young. Kuma kin san yanayin abubuwan. An zage yaron, ana ta mishi gori. My uncle couldn't take it any longer. Then he took the child away from me. Aka raba ni da shi. Sai daga baya na ji an ce an kai shi almajiranci.
Oh my God. What? But why?
It's somehow.
So sorry.
Well, all right, students, your grades are very, very encouraging. And of course, you did a very well done job. So please keep it up.
And one more thing, you are ambassadors of this school. We expect you to be this good the same way you are on the outside. Thank you.
Okay, this is all we have for you for today. Thank you very much.
What are you doing in my room?
So you still went ahead with that classless girl. You're falling my hand big time, brother.
And who told you that your opinion the rest of my life with?
Oh, cut it. You are my brother. I have a say in whatever you choose to do, and there's nothing anyone can do about it. Besides, you can't just get married and leave me alone. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
You see, Sheila, you're becoming a thorn in my flesh. And I think it's high time you stop.
What's this call all about, Wali? And why here, not my house?
Well, Sheila, I invited you here to tell you.
To tell me what?
To tell you I love you and I have a very big dream for the two of us.
Hello, Asanwa. Biko, ewena iwe. Anọ m ụzọ airport kita. Achọghị m miss wedding gị. Yes, Enugu, here I come. You were saying something about loving me.
Yes.
No, let's not do this. I'm actually not ready for it. In fact, I'm not interested. Sorry, I have to take my leave. I'm going to Enugu for my friend's wedding.
Hello? Eh, da Allah ka zo, ina son ganin ka yanzu. Okay to.
Assalamu alaikum.
Ana alaikum salam.
Wannan kiran haka da gaggawa.
Abin da ya sa na kira ka, ina son ka kuma ina ƙaunar ka tun ina ƙarama. Ba na mantawa idan zan je makaranta primary school kai kake ce mini matarka, har kuka nake a wannan lokacin. Yanzu da girma ya zo mu sai na gane ina son ka, ina ƙaunar ka, tsantsar so nake yi maka. Har abban mu sanda ya tambaye ni
Kuma na faɗa masa gaskiya, ban mishi ƙarya ba.
Wannan zance haka yake, kuma haƙiƙa na ji daɗi da waɗannan kalamai da suka fito daga bakinki. Ba zan taɓa mantawa da halaccin da mahaifinki ya min ba. Babu alaƙa ta jini ko ta 'yan uwantaka, amma ya ɗauke ni, ya mai da ni mutum, ya biya min kuɗin makaranta. Misali, shi ne ɗauki ɗawainiyar karatuna tun daga sakandare har na gama jami'a. Ba zan taɓa mantawa da wannan ba, kuma ina alfahari da mahaifinki. Wannan magana da kika faɗa ɗin, tun a lokacin da wasa na ɗauke shi, amma kuma bayan wani lokaci na san cewa kina da gurbi a zuciyata, sai dai ban san yadda zan yi in faɗa miki ba. Kuma idan kika duba za ki ga ai ke mace ce wadda baki da makusa. Salma, kina da kyau, kina da ilimi, kina da kaifin hankali, kina da nutsuwa, kina da tarbiyya, sannan kuma ga kyakkyawan nasaba.
Yadda ka faɗa, kai ma haka kake. Baka da makusa. Ina gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana da muka bayyana sirrinmu, sirrin zukatanmu.
Ni kina sa ni fa ina jin kunya.
Ni ma haka eh.
Abin da za yi shi ne, wannan na tabbata mahaifana za su yi alfahari da jin wannan zance. Saboda haka ki saurari, idan muka gama magana da su zan sanar da ki.
To shi.
Ah, wani lafiya dai ko?
A lafiya lau baba.
To masha Allah.
Dama na je gida ne sai Umma ta ce baka tashi ba, kana wajen aiki har yanzu. To sai na ce to tunda dama zan hanya ta ce nan, bari in biyo in same ka saboda akwai ɗan abin da nake so mu tattauna da kai.
Haka. To,
Eh, dama akwai Alhaji Bukar mai gida wanda dai Eh, to shine dama aka kira ni a nan gidansu cewa akwai ‘yarsa Salma da ya ce ya bani, to sai na ce to bari in zo in sanar da ku.
na ji dai, na ji na fahimta. Wali, wai ka manta ne? Sau tari mun tambaye ka akwai wadda ka tsayar a matsayin wadda za ka aura, ni da mahaifiyarka kana ce mun babu. Don haka mun riga mun tsayar maka da 'yar uwarka a matsayin wadda za ka aura, Laila. Don haka wannan magana ba da ita. Ba na buƙatar na sake jinta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum a iya.
Umma.
Yanzu kike tafe? Maraba maraba, ina zuwa, ina barin kai miki kayan. Amma na ji daɗin zuwa. Na ji daɗin zuwa. A'a, ya? To, barka da zuwa. Kin san dalilin da isa nace ki dawo nan gidan da zama? To, ta samu. Mai gidan nan ne zai yi aure. Shi ne nake so idan Allah ya taimake mu ki samu ki dinga kwarkwasa, ki dinga juyi, kina gangada, kina rangwada, kina juyi yadda kika san tarwada, ko ina jikin ke dinga motsi kamar tsutsa. To a haka zaki hilace shi har Allah Ubangiji ya dora mu a kansa ya ce zai aure ki, aure ki. Idan ya aure ki kin huta, ni ma na huta, wani namu ma ya huta. Kin gane ko? Ko yar baba ya ake ciki?
Haba Umma. Ni ko ta zan ji hankalin mai gidan nan? Kin ganni fa 'yar ƙauye. Ko suturar kirki bani da shi kuma gani ba karatu. Ta zan ji hankalin mai gidan nan?
Rufe mun baki da gaba can. Ana ga gabas kina ga yamma.
Na san me na tsara. Akwai kayan Shila zan dinga ɗauko miki idan ba ta nan ta fita, ki dinga sawa yadda zaki kyau ki kwalliya. Kuma magana ƙauye, ni ba 'yar ƙauyen bace ba? A haka da na shigo birnin, na shigo barikin, na goge, ni ma na iya turanci ba, ba abin da ban sani a turanci ba. Daga nan har shugaban ƙasar Amurka zan tattauna da shi. Ki sakata ki wala, ki kwantar da hankalinki. Ada ba da ka. Ha, sannu.
This is my invitation card. I'll be getting married. I'm getting married on Saturday. Gashi ne, sai ki ba masu gadi su ɗan rarraba da kuma sauran ƙauyen ki 'yan wanke-wanke. Thank you.
Kin ji me ya ce? Wallahi aure zai yi.
Aure zai yi?
Just check your WhatsApp. Na yi screenshot ɗin katin auren. Na tura miki ta WhatsApp. Please. But please, dan Allah kar ki ce ni na faɗa miki.
Aiko idan kika ga yayi auren nan sai dai in ba rai.
Na gode. Bye.
Kina ban shawa.
Yakubu Muhammad.
Kina ban shawa. Wannan ne true love. Soyayya wannan ne caring. Ba nisa garin masoyi. Ba nisa garin masoyi. I love you, baby, I love you. I want you, you know I love you. Baby, baby, soyayya ce. I want you, I need you, I love you. Bana barci, soyayya zurfi. Give me your heart, your body, your soul. You're my fantasy. Kin ji abar kallona, ki zam reality, ke ce fatana.
Are you not scared?
Of
getting married to Sharif?
What's there about it?
Because of his sister, Sheila.
Oh, please. Forget about that local bitch. Okay?
A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine.
Waye isa ya hana?
You're going nowhere. Seriously? You're getting married? You're getting married to that thing? Yes, me? Over my dead body. You just have to cancel the wedding. Not when I am alive, Pedro. You're not getting married.
Now let me warn you, Sheila. I'm going to get married. And nobody, I said nobody can stop this marriage.
No one is coming into this house until I say so.
And for your information, she has a name. Her name is Yasmin.
Forever.
Let's go.
Please. And you.
Mama, an inganta sirrin ɗanɗanon girkinki. Sunansa Dalli Dawa.
Dalli Dawa?
Dalli Dawa. Ga sabon garin armashin girki na Dalli Dawa. An sarrafa shi ne daga kalwa.
Ƙanshinsa kamar na daddawa. Ƙanshin kuma yana tada kwaɗayi. Ɗanɗanon kamar, Maryam, bari in sake.
A'a, haba mama, kada ki shanye miyar mana.
Dalli Dawa, hakika shine zabi na gari domin ɗanɗanon nan na girkin gargajiya.
A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu, ta dame mu, shela Ne mu a gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu.